شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. يا أيها الناس يا قوم بخلق جديد بدلكم، ya zo da halitta sabuwa madadinku. Law sha Allah, da Allah ya so, la zahaban nasa, da tafi da mutane jami'an gabaki ɗaya. Wa ya tiya ya zo bi nasin akhari, da wasu mutane daban, kuma duka wannan da halaka ku gaba ɗaya duk duniya da wannan ya raya. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, kuma wannan ba abu ne mabuwayi ba, ba abu ne mai wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shehu ya ce hada la yunkirul munkiru, wannan cewa Allah na iya tafi da ku ya kashe ku ya wasu, mai musu duka bai musun shi. Wala yukadhibuhu almukaththibun, masu karyata ba za su karyata cewa Allah na iya halaka da arziki. Ya ce to na dai sai yana iya kashe da yanzu in ya ga dama. To ar ne fa kenan, bai yadda Allah na wadata shi ba, amma ita mutuwa ya yadda Allah na iya kashe shi. To Allah na iya kashe kowa kuma ya sha kashewa gabanka. Shehu ya ce qabla 40 sana kullu man kunta ta'rifu min ar-rijal al-akabir al-aqwiya al-izza julluhum zahabu. Yace kowa cikin mu ya tuna ne unguwarsu da gidansu da garinsu da inda ya sani, shekara 40 da ta wuce zuwa yanzu, zaka ga shugabannin da ka sani, malaman da ka sani, mawadatan da ka sani, sarakunan da ka sani, maɗaukakan mutane da ka sani, kusan dukkan su ba kowa cikin duniya. Ko unguwa ku kadiba, wane ya tafi, wane ya tafi, wane ya tafi. Yanzu ko wannan zaman namu, farkon zaman kama shekara 40 ma bata abin nan, nan ga Shehu Balarabe, nan ga Malam Mai Nasara, ga Alhaji Muhammadu, nan ga Malam Murtala da sauransu. Tun ba ka garin su Alhaji Hashimu ba, su Alhaji Bello Ammani, su Ibrahim Ammani, su Mai Turare, Hashim Mai Turare, su ɗan Baba Wali, su Mai Turare, su a Garba Magini, su Malam Musa tai. To Shehu ya ce kuma daga yanzu ka lissa shekara 40 cikin taron nan namu, ‘yan kaɗan za ka iske, ka yi lissahi in ba ka cikin wayanda za a lissafa, ka lissafa haka gani mutanen da annan nan da shekara 40 ka sake ɗaukowa in kai kana nan, ƙila ma kai ma ba ka nan. Kenan da shekara 40 duk wanda annan mafi yawanci duk an tahi. To ai tahi da mu Allah. To abin ban tsoro har yau ba wanda ya ce da baka labarin wai in an mutu a aka yi me a ɗau kaza, kuma ya baka labarin tashin kiyama kamar ga kazan da ana yi. To yanzu fa Shehu ya ce cewa Allah na iya kashe ka yanzu an gama wannan magana kuma ya tada wani. Shehu ya ce wannan ba ko musu an sha gani. Wala taziru waziratun wuzra ukhra.
Ce daɗin abun kuma wani mutum mai laifi ba zai ɗauki laifin wani mutum mai laifi ba. Wato da duk ka ganka da kaya, to kai ka ɗauko abunka, wani bai ɗauka kayanka, kai ku baka ɗauka na wani, musamman zunubi. Wani bai yin laifi Allah ya rubuta shi ga wani, ko a ce kuskure ne aka ko a shi ne aka so a hukanta. Waziratun ai nafsun asiba, rai mai zunubi, wala taziru ba ta ɗaukar wuzra ukhra, wuzra nafsun ukhra, laifi ko alhaki ko hukuncin wata rai wadda ta laifi. Man amila su'an, wanda ya mugun abu, fala jaza illa alai, ba za a saka mai sai ga kanshi. Laysa lil insani illa ma sa'a, mutum bai da komi sai abin da aikata da kanshi. La yuktabu dhanbun ala ghairi amilihi, ba a rubuta laifi ga wani wanda ba shi ya laifin nan ba. Shehu ya ce to Allahumma illa man da'a lid dalalati aw lisyan, sai wanda ya kira zuwa ga bata ko zuwa ga sabon Allah. To shi wannan kaga ba shi zai sabo Allah ba, kira yayi dan ayi, to za a rubuta mai laihi in an yi, ba da an ɗoke ma wancan ba, a'a, ai dukan su masu laihi ne, shi abin da sabab fi zalika. To Shehu ya ce an ce wala taziru wazratun wuzra ukhra, amma kuma ga bayani ya zo, wanda ya kira zuwa ga bata ko sabon Allah za a ba shi zunubin shi, kuma duk wanda ya aiki da wannan har ran tashin kiyama sai an kyaba mishi wannan. Shi da Shehu ya ce li'annahu tasabbaba fi zalika, dan ai shi yayi wani abu, shine shi an mafarin ai wannan bannan. Shehu ya ce akan wannan la mu'aradata bainal ayati, ba gaddama tsakanin wannan aya da wancan aya. Wa in tadaw muskalatun la himliha la yuhmal minhu shay walau kana za qurba, innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus salata wa man tazakki fa innama tazakki li nafsihi wa ila Allahi al-masir. Wa in tadaw musqalatun, in wata rai wadda ɗauke da kayan zunubi ta yi kira ila himliha zuwa ga kayanta, wai wani ya ɗaukan mata ko ya rage mata, la yuhmal minhu shay'un, ba a raba shi da komi a ɗaukan mai daga laihin da ya baka ne. Alhaki da bisa waya na, a'a, kai da kai lalle kana da laihin da kai, shi kuma sa shi da sa wa kada yayi, shi ma shi da nashi laifi. Ba ta wai a ƙyale tun da ɗauki nauyi shi ke da kamar ana bin ka bashi, wani ya zo ce ni zan biya, kaga shi wace ya huta. To shi wannan in ya ce sabi Allah in akwai laihi ni a tambayan, to kai Hausa ciya ne Allah ya tambaye ka, za tambayar ka ille kawai azaba ta hauka. Kuma wallahi ana wannan izgilin da ya kai alhaki da kaina, sai ka san alhaki kuwa. Allah ya kiyaye mu. Kullu insani alaihi wuzruhu wa lahu amaluhu, ko wani mutum laihi ne na bisa garai sakamakon laihin da yayi, wa lahu amalu, kuma lada aikin kirki in yayi yana da abuje. In kai abun kirki ko da mutum bai gode ba, in dai kayi dan Allah, shi Allah ya gode kuma zai baka sakamako. Ko da wancan bai ma san kayi ba, shi Allah ya san kayi, in dai kayi dan shi kuma ya karɓa kuma zai baka sakamako. Shi ko wanda za a kira dan ya ɗauki laihin wani, wanda muka ce ba ta yiwa, walau kana za qurba, ko da ɗan uwan zumunta ne, kal abi wal ibni, kamar uba da ɗa. Uba in ya kira ɗa ya ɗaukan mai wani abu cikin laihi, zai ce a baba kai har ka san sauran abin da ya rage, ni ko awon ba a yi mani ba, kamar dai zuwa hajji in za a dawo ɗin nan. Wal ibni, in kuma ɗaya ga uba da ce baba don Allah ka taimakan, ko da hasana guda ce ka bani in tai a ci gaba da hawan shi ka aljanna. To ni ba ya awon ba, ni sani ko abin da zan baka shi zai kai ni wuta. Miji ya ga mata ta yi kurin haka nan, mata ta ga miji ina kai, wani ma bai son ya ga wani saboda gudun kada ya ce akwai wani alhaki. Uba bai son ganin ɗaya ne ko guda, kasu tambayi wani laihi. Ɗa bai son ganin uba ne, bai son ganin uwa ta, bai son ganin kowa, don saboda kada a ce ga wani alhaki. Mata ba ta ƙaunar ganin miji, miji bai ƙaunar ganin mata. Da kullum ri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Bai da amfani, hukumun min Allah ya tabaraka, Allah ne hukunta haka, Hukunci ne na Allah bai da saɓani. Tatil mar'atu, Shehu ya ce ran tashin kiyama mata za ta zo alhaziyatu li zawjiha. Mata wadda yake mai babban rabo kama a ce mowa ga mijinta za ta zo bar kiyama ran tashin kiyama ta gula ce mishi ana zaujatuka fulana, wanda baka gane ni ba, ni ne matarka wanci. Ma qassartu fi talabi bardatika, mai gida in ka tuna a duniya ban takaita ba cikin neman yardarka, duk abin da kake so shi nake maka. Al yawma tahammal anni dhanban wahidan, to Allah yau ina roƙon ka ɗaukan man zunubi guda. Huwa allazi mana'ani min dukhul janna, laihin ga guda shi hana in shiga aljanna, don Allah ka yadda a kyaba ma cikin naka ni in wuce aljanna. Aw adni hasanatan wahida min hasanatik aslan ana idza dafa'tu laki hadha man yadfa'u li ana. Yace na rance da Allah ke ce mafi girma da soyo mutane gare ni har yanzu wance kina nan da matsayin ki ba wanda duka so kamar ki, amma in na ɗauki hasana guda na baki ni kowa zai bani in samu tsira. Nafsi nafsi, ta kaina na kai, ta kaina na kai. Wal walidu li walidihi, haka ɗa zai ce wa uba ne. Wal walidu wal waladu li walidihi, ɗa zai inna ma tunziru, wannan gargaɗi ne Allah yake yi mura. Yace amma inna ma tunziru, kana gargaɗi yayi amfani ga allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, ga waɗanda ka tsoron Allah bil ghaibi ta inda ba su gan shi ba, yakhafuna wanda ka tsoron Allah wa ma ra'awhu ba su gan shi ba, li'annahu al-muntafi'una bil inzar, dan masu imani da tashin kiyama kaf duk halitta fa ana wurin, baka cewa dan wani bai zo ba, yana nan wurin, amma ka gama yawon ka ba mai iya cire kyakkyawan aiki ko kamar kiyashi ya baka, ba mai iya rage ma ko kamar kiyashi cikin laihinka kaf, da ɗan uwa da uwa da uba da mata da miji, kowa ta kai ne ya kai wannan rana. Shehu ya ce ya kan bala'i kenan. To nan ko kana iya yanzu nan kai aikin da zaka samu lada 10, lada 100, lada 1000, kai akwai abin da zaka duniya Allah ya ta rubuta ma lada ko ka mutu ba abin rubuta maka. Ba mai amfani da wannan wa'azi illa ahlul khashiyati, sai masu jin tsoron Allah, wa ahlul imani bil ghaibi, sai masu imani da abin da ba su gani ba, ba imanin kadai ba, wa aqamus salata, kuma a da kai alakhira. In kun yi aikin alkhairi ku ga alkhairi, in kun yi sharri ku cimma sharri. Wa ma yastawi lami wal basir wala zulumatu wala nur wala zillu wala alharu wa ma saboda nau'o'an kafirci da sabon Allah iri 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 iri, na ka ya ce az-zulumat wala nur, nur ya ce nur haske mufradi, saboda shi aikin imani guda ko an sabon Allah suna da yawa. Bale hadha jumi'atu zulmat, haka aka ce duhwai aka kawo jami'i. Wa nur shi ko abin da haske, al-iman shine imani, abin da zaka yi na ibada kana mai imani da Allah, ai duk imani da shine kafirci. Aljanna ita ce inuwa, wuta ita ce duhu, ita ce zafi. Ce fal jannatu wan naru kadhalika mutabayinani, yadda inuwa da zahi suka bambanta haka aljanna da wuta. Aljannatu kaga ita aljanna fiha ma tashtahi al-anfus wa taladdu al-a'yun, akwai dukkan abun da rai ka sha'awa, ido su ji daɗin ganin shi, ko mene a haya'u da lam. Almu'minuna wal kuffar karrarahu, ya sake faɗin su takidan saboda takidi. Wa jama'a waja'ala al yastagdaqa kullu mataci. Inna Allaha Allah yusmi'u yana ji da man yasha'u hidayata, wanda ya so ya shirya, wa ma anta bi muslimin fil qubur, wanda Allah bai so ya shiryar da shi ba, kai baka isa ka shiryar da shi ba, kamar yadda yake baka iya sa ji ga wanda a cikin kabari, wanda ya riga ya mutu, ka zo ka kira shi ka ce zai ji ka ya baka amsa, ka san korar abin. To haka kafiri kamar matacce da cikin kabari.
Al-kuffaru mauta fil qubur, su kafirai matacci ne kuma cikin kaburbura. Shabbahahum bil mauta, kaga ya kamanta su da matacci. Amma a jikin nashi to kabari ne an kawa shi kanshi mutum din. La yasma'ul haqqa, su yana da kunnuwa ana magana da shi, ce a'a yana nuhin baya jin gaskiya, wala yaqbaluhu, ko ya ji gaskiya bai karɓar gaskiya. Wa hadha la yunafi, to wannan cewa kafiri kaman matacce ne, bai jin gaskiya bai ganin gaskiya. Kharaja yawman ma ba'dhin min ashabi, ya fita da sashen sahabbai ne, wa ata ila qalibi bi'rin, ila qalibi badrin ba'da ayyamin min waqa'ati badrin. Ya zo tare da sahabbai ne ba'ali daga ciki zuwa rijiyar Badar inda aka je wasu Abu Jahal bayan kwanuka daga yaƙin Badar da aka yi. Fanada ahlal qalib, sai ya zo ya tsaya daidai bakin rijiyar nan, sai ya riƙa yana kiransu, ya Aba Jahal, mu mun samu abin da Allah ya alƙawarta mu, za mu ga ƙarshen ku, mu ga ƙarshen kafircin ku, mu samu nasara a kanku. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, ko kun samu alƙawarin da ubangijin ku ya gaskiya cewa za mu kashe ku ya sa ku wuta, kuna nan cikin wuta su Abu Jahali? Qala Umar, Umar ya ce ya Rasulullahi, tukhadibuhum wa hum amwat, kana kira kana magana da su kuma ga sun mutu, ana magana da matacce ya Rasulullahi. Qala ya ce ma antum bi asma'a minhum bai da annahum la yujibun. Yace da dare ba zai yi da'a sai yiwo ƙasa ƙasa yanzu in Zakzaky su Abu Jahali ni ma tunda suna jina na ruwan Shehu radiyallahu ta'ala ne. Li ahli alqalib alkafirin unaddidu, ya zo ya kusa kusa ya tsaya nan daidai kabarin in kira su in ɓace su in masu gori, unaddidu wato ya kwankwanta ya kwankwanta ya masu gori ya masu gori ya masu magana mai ciwo, da daidai ba na iya dawowa ya tsaya nan wurin da ya ji daɗi. Yace la yastati'una aljawaba, matacce suna jin ku amma ba su iya ba ku amsa. Almayitu yuqaddiru Allahu an yarudda, yaqdiru Allahu an yarudda ilayhi ruhahu, Allah yana da ikon ya mayar matacce da ruhi ne, fa yasma'u yaji maganar da ake daga sanda aka zo wurin mishi wanka, duk abin da ake faɗi wallahi matacce na jin ku. In aka zo cikin kabari duk abin da aka yi matacce na jin ku, ille dai ba da amsa ne an hana a ba da amsa, ba zai iya ba da amsa ba, amma ya san kowa, ya ji magana kowa kuma ya san wanda ya ta. Wata mata ta zo suna wankan gawan mace, ta zo wurin al'aurarta ta ce in wanga abu ya sha kaza, wai tana nuhin mazinaciya ce, ai sai hannu ya ɗahe, ta yi ta yi hannu ya ɗahe ga al'aurar matan nan. Akai akai ba za a sai da aka tambayi wani shehin malami ya ce ku ta ku mata bulala 80 ta ƙazahi hannu zai cire. Aka zo na hannunta na ɗaya gare ta, aka yi mata bulala 80 hannunta ya cire. Gaddan dami gaddan dami surutai wani alo muna makabarta, eh daga wani Allah ya mara zuwa, kai sarkin iya ɗaukar waya, ko kuma ka ji nan ma ana gulma ga ɗan uwanka ana ruhewa kuma ya tafi kenan, kun ba mamaki kai kila da an koma a dawo a ruhe ka, amma ka samu damar cin naman mutane ko da gadam a can a sa ice jawo wane jawo wace sa haba, shi waɗanda ka aikin mahaukata ne, in ma abu ne kai ishara mana, ba a son magana ga aikin don wurin wanka da wurin sallah da wurin kabari ba a son magana, saboda wallahi yana jin ka, yana ji kuma ya san magana wane ce. Munafati tsakani wancan cewa kai mutum baka isa ba, wannan ko Allah ya ce ni na isa, manzo Allah ya ce Allah ya isa ya sa, kuma an samu hadisai masu nuna cewa lalle ana yi, to sai ka ce wai ai aya ta ce wa ma anta bi muslim man fil qubur, eh kai baka isa amma Allah ya isa. In anta kai baka zo ba illa naziru sai mai gargaɗi. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummati illa khala fiha nadhir.
Inna arsalnaka, Allah ya ce mu mun ka aiko ka bil haqqi da gaskiya, bashira kana mai bishara ga wanda ya karɓa maka, wa nadhira kana gargade ga wanda bai karɓa ba. Wa in min ummatin, ba ta al'umma, illa khala fiha nadhir, sai mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Kullu ummatin ba'atha Allahu laha nabiyyan yunziruha, kowace al'umma wa bil kitabil munir, ana ba da haƙuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in yukadzibuka ahlu makkata, in mutanen Makka da masu hali irin na sun kareta ka, to ba gare ka faro ba, ka yi haƙuri. Faqad kazzaba alladhina min qablihim, ai al'ummomin da suka gabace su suma sun karyata manzannin da aka aiko cikin su. Ja'at rusuluhum bil bayyinati, manzannin al'ummar suka shuɗe su zama su da mu'jizozi, amma ba su ba da gaskiya da su ba, kuma sun cuce su. Annaba da suka yi haƙuri, kuma Allah ya halaka kafirai, ya ba da nasara ga mu'minai, kai ma ka za a yi. Hada tasliyatun lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wannan ban haƙuri ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sace mai bakin ciki. Sun zama su da mu'jizozi, wa bizubur, sun zo musu da littattafi kasofi Ibrahim, kamar littafin Ibrahim, wa bil kitabil munir, sun zo musu da littafi mai haske, shine at-taura, Linjila. Hakuri suka yi su annabawa, kai ma fasbir kama sabaru, kai haƙuri yadda ƴan uwanka annabawa suka yi. Summa akhadtu alladhina kafaru, ya ce waqi'un mawqi'ahu la mahalata, ba shakka ya auka inda ya dace, kai ma naka zan masu kamun da ya dace da su, kai haƙuri kawai. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi samaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali judadun bidun wa humrun mukhtalifan alwanuha wa gharabibu sud wa min an-nas wad-dawabi wal an'ami mukhtalifan alwanuhu, mukhtalifun alwanuhu. Allah cewa Allah shine baka lura ba ka gane ayoyin Allah, baka yi lura ba da duba zuwa ga Allah cewa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga girgije, fa kharajna, sai muka fitar, kaga ya ce fihi iltifatu anil ghaibati. Alam tara anna Allah, kaga yana baka labarin Allah yayi wani abu, sai ya ce tabaraka wa ta'ala anzala mataran mataran minas sama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ruwa daga girgije, fa ambata kulla nabatin, ya tsirar da kowane irin tsiri. Ruwa guda ne, wani bi ma gona guda ce, wuri guda ne, amma za ka ga abubuwan da suka tsiro saboda ruwan da an kai je da daddare ko ɗazun da rana, tsirrai ne iri daban-daban suka hito. Fakhtalafat alwanun nabatat, sai launonin tsirran nan suka sassaba. Fiha jajjaye ne. Ai wa khalaqal jibala, Allah shi halicci duwatsu. Wa tajidu ba'd al jibali bidan wal ba'd humran wal ba'd sudan, wasu duwatsu ka same su fari fet, wasu kuma jawur, wasu kuma baki kirin. Za ka same su mukhtalifan alwanuha, launoninta mai sassaɓawa ne, ko cikin ja, jan ba iri guda ba ne, cikin wari, warin ma ba iri guda ba ne, cikin baƙi, baƙin ma ba iri guda ba ne. Za ka same mai saɓawa fi shiddati wa dhubi, cikin rata sudun garabi, baƙi ƙirin, garabi shi a ƙirin, sudun ko babbaku, wa sudun garabi da baƙaƙe ƙirin. Shi garabi ci takidun sabaka mu'akkadahu, shi ko mu'ayi mu'akkadahu, cewa shi garabibu takidi ne wanda ya riga abin da ya ƙarfafa shi, shine garabibu sudun. Al-arabi idza balaga fi wasfi sawad yaqulu garabib, balarabe in ya kai matuƙa cikin sa, kama yaqulu ahmar qanin, kamar da ka cewa ja jawur, shi ja ahmar qanin wur da aka cewa ja jawur, wa abyadu yaqaq da aka cewa fari fet, to yaqaq shi a fet, abin shi da fari. Wa asfar faqi, asfar kuma mai fasfasa ce asfar faqi. Ya kulu ya ce aswad garbi. Wa minhu alhadis, daga wannan da aka samu hadisi manzo Allah da ya ce inna Allah yabghudu shaykh, ga tsoho amma ba dattako, duk wani abin da za a yi nan asha za a ce da shi, to shine ash-shaykhul garbi.
Allah ya sauka cikin Attaura cewa dalilin baki ga baƙan fata shine Allah ne ya la'ane su. Shi wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Shi ho bai imani da Qur'ani ba, da Attaura yayi imani kuma ya ci ciki an ka waɗi, amma Shehu yaka tambaya saboda zagin Shehu, kamar yadda Balarabe ne tambaye shi a cikin harami. Shehu ya ce qultu lahu bashi hadha kadhibun la asala lahu, wannan ƙarya ne bai ko da asali. Innamal haqqu ma qala Allah tabaaraka wa ta'ala, abunda ya tsere maka wurin kusanci zuwa ga Allah. Amma idza nazarna ila alwaqa'i, in muka duba zuwa ga abubuwan da ke aukuwa, najid anna al-yahuda bani Isra'il ma wajadu sharafan wa rif'atan wa izzan illa bi Musa. Shehu zai ce a dawo ga tarihi, zai rama dariyar da sun kai mishi ko. Ya ce mun koma ga tarihi da abin da ya auku cikin tarihi, ai Yahuda Musa rafa'ahumullahu, Allah ya ɗaukaka su. To kahin Musa ya zo, Yahudawa cikin Ƙibɗawa mi an matsayinsu? Bayi, su ka noma, su ka ɗauka kaya, duk wahalar bauta Yahudawa su kawa banu Isra'ila, a banu Isra'ila su kawa Ƙibɗawa, Yahudawa su an banu Isra'ila, Ƙibɗawa babbaku ne, su ma himu baƙi wancan na asali, amma su uwayen gida, su an shugabannin waɗannan banu Isra'ila. Sai da Allah ya aiko Annabi Musa da addini, sun kabi addini, Allah ya ɗaukaka su albarkar addini. Qabla zalika, yanzu Annabi Musa, kanu abidan li fir'auna muddata 400 amin, shekara kala jiki ba. Wal arab, larabawa, hum afdalul makhluqatil ada fi itiqadina nahnu wa huwa al haqq. Ga itiqadin mu yanzu, Laraba su da mafifitan dukkan halitta Allah ga itiqadin mu, ya ce kuma gaskiya ne, shi a gaskiya. To su larabawa da Allah ya ɗaukaka su qabla wujudi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kafin samu annabi Muhammad cikin su alaihi salatu wassalam, kanu tahta Habasha, ai ƙarƙashin Habasha suke. Wal Habasha su Habasha mutanen Ethiopia ba jajjaye ba ne, babban ne. Ka gani? إنما رفعهم هذا الكتاب الذي جاء فالتفرقة العنصرية شيء باطل تنفيها دعوة النبي العربي صلى الله عليه وسلم. Bambanci na ƙabilanci da abin nan kishin baka fata ko kuma kishin fata da sauransu, batilu, abu ne wanda yake batacce. Tanfiha da'awatun nabi al-arabi, kiran annabi balarabe alaihi nan ba a ce na larabawa ba, ba a ce na baka fata ba, malamai dai. Shi ko aka ce malamai masu tsoron Allah, kaga dukkan kowa ma ya shiga ciki. Al'ilmu, ilimi, haisu mutlaka fi kitabillah, duk inda an ka wawaita shi cikin littafin Allah, wa fi kalami nabi, da cikin magana annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, wal muradu bihi, abun nuhi da shi, al-ilmun nafi'u, ilimi mai amfani shine wanda ake aiki da shi. Wa huwa ilimi annafi shine ma aurata khashi Allah, masu jin tsoro na cikin bayi ne kawai su ne malamai. Wa fi qira'atin, a wata kira sai ce inna ma yakhsha Allahu min ibadihi ulama, Allah na kulawa kawai cikin bayan shi da malamai. Kai in ba malami kake ba yake da ilimin ka, ba ruwan Allah da kai. Allah ba zai girmama ka ba, Allah ba zai cimcimta ka ba, Allah ba zai ɗaukaka ka ba, Allah bai sa ka aljanna. Ka san da ma shi ilimi ai kashi nawa ne? Ilimi wanda za ka yi aiki da shi, ka sa littafi ka karatu, ka iya larabci, ka san kuma komai da adabu shari'a ce. Ilimi na biyu, ka zama mai tantama malamai kawai cikin bayan shi. Wal ilmu ma aurasa khashiyatallah, abinda ilimi wanda muke magana mai amfani, abinda ya gada mai shi da jin tsoron Allah. Man aurasahu ilmu khashiyatallah fa huwa alim, wanda ilimi ne ya gada mai da jin tsoron Allah, shine aiki da ilimi dai, ya zamo malami. Wa man lam yurisu ilmuhu khashiyatallah, na'uzu billahi, fala yasduq alaihi ismul ilmi. Wallazi da utul ilmi darajat, Allah na cewa waɗanda suka yi imani cikin ku Allah zai ɗaukaka darajarsu, amma sai ya ce waɗanda ku aka ba ilimi zai ɗaukaka su darajoji masu yawa fiye da taku. Ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi.
Yace Allah ya shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai shi. Yace ko mala'iku su ma sun shaida, sai ce da malamai cikin ku. Allah ne ka ba da shaida cewa malamai sun shaida cewa annahu la ilaha illa huwa. Kaga Allah, mala'iku, ɗaukaka wurin Allah su ne malamai. Qala Aliyu karramallahu wajahu, Sayyidina Aliyu ya ce alayka bil ilmi, na hore ka ka dage kai ilimi, fa innal ilma khairun min al mal, ilimi ya hi dukiya, li'anna al mala tahfazuhu wal ilmu yahfazuka, saboda dukiya kai ka gadinta, ilimi ku shi ka gadin mai shi. Al malu anta tahrisuhu wa ilmuka yahrusuka, kuɗi kai ka gadin dukiya, kai ko ilimi ka shi ka gadin ka. Wal malu yantaqisu bil infaq wal ilmu yazadu bil infaq, kuɗi suna ƙaruwa in ana ci da su, ka kashe kuɗi shikenan duk kuɗin da ka bayar sun ka biya ba buƙata ba su dawo maka. Ka ba da kuɗi a baka abu kuma a baka kuɗinka, bai yiwuwa. Shi ko ilimi yana ƙaruwa in kana ci da shi, kana ci da shi, kana karantawa, kana ba da fatawa, iliminka na ƙaruwa. Wal malu yufariquka inda al mauti wal ilmu yadkhulu ma'aka al qabra wa yatajawazu ma'aka as-sirat. Duk ilmu afdalu min al mal, kenan ilimi ya hi dukiya. Allah Tabaraka wa ta'ala anzala kitabahu ala nabiyhi Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa awwal ma khataba bi ikra. Sai Allah ya saukar da Qur'ani littafin shi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abinda farkon maganar da Allah ya da manzo Allah ya ce ikra, ya karatu. Faqala ce inna ma'ashiral anbiya la nurasu, ya ce mu annaba ba a gadon mu, duk abin da muka bari sadaka ne. Wa asbatul wirasatu bil ilmi, amma kuma ya tabbatar da gadon ilimi, ya ce al ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa, domin ce malamai masu aiki da ilimin su. Inna Allaha, Allah azizun fi mulkihi, mabuwaye da cikin mulki ne, gafurun li dhunubi ibadihi almu'minin, mai yawan gafara ga zunuban wanda aka yi kamar ci zawo shi ranar kenan. Ga magunguna nan don a taimaka ma masu matsalolin da na shafi magungunansu, kamar haka maganin ulcer, maganin sanyi.
Jama'a sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sauke mana abin da ya tsananta, Allah ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira, Allah ya ba mu albarkar Qur'ani da watan Ramadan, Allah ya sanya waɗanda ake yantawa. المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mutuwa yi, ya ce a'a, baka da komai, yadda ya tsawaita. Ya ce to yanzu misali, ya ce min ga 10,000 zan kire maka yatsa wanga guda. Ya ce a'a, kai ku basu. Ya ce to 20 in kire yatsa biyu. Ya ce ko nawa za ka bani ban bayarwa? Ce to zan baka 30,000 ka ban yatsa uku. Ya ce a to na huɗu, na biyar, har yatsa 10. 10,000 10 so 10, 100,000 ba. Ya ce mu koma ƙafa, 10,000 10 so 10, ga ka da 200,000 kana cewa baka da kuɗi, Allah bai ma arziki ba. Ga ka da kunne, kawo kunne kai in baka miliyan 1. Ya ce a'a. To ba ni idon kai in kwalkwale in baka miliyan 100. Ya ce a'a. Ya ce ka ce baka da kuɗi. To kuma abin ban mamaki, in dan tulin kuɗi ko nawa kake da su, in Allah an shi lahiya ga gaba guda, duk kuɗin nan za su tafi da ƙari wurin neman lahiya can da kan rena ta dawo ba ta dawo ba. Ashe kaga Allah ya yi maka ni'ima, to ashe kana cikin aljanna. Kusa kusa ma ba an ce wani ya zo wurin sarki bai ce ya kashe shi, ciya ta yi mai yawa, yasa an karata za a sare shi. Wani ya ce ranka yadda in an kashe shi a bani walkin shi, walkin nika so. Ce a sarki a tsaya mi, ce na fasa mutuwa mi, ce ashe ina da abun da wani ka buƙata, ai na yi kowa ciya, to wancan da na yi shi arziki, tunda ina da walki bai da shi. A gani? To shine aljannan mutum. Wa naru, kuma mutum na da wutar jahannama. Mai a wutar jahannama? Gadabuhu wa iqabuhu, fushin mutum da kuma azaba in ya so ya azaba ga wanda yake iyawa.
Sai azaba ya sa mutum cikin wutar jahannama. Wa mala'ikatun, ko mutum na da nashi mala'iku. Su ne da mala'ikun mutum? Quwahur ruhaniya, ƙarfin da Allah baka na ruhi, tunaninka. Yanzu kana nan sai ka shirya abin da za ka yi ƙila har zuwa baɗi, ka shirya abin da za ka yi ka faranta ma wani, ka shirya abin da za ka bakanta ma wani, ka shirya abin da za ka zama ka ji daɗi da wanda za ka haka, sannan ka shirya mi, sannan komi dai cikin rai. Wa kullu insanin walau balaga ma balaga min al-faqri malikun min al-muluk li'annahu khalifatu ala Allah. Shehu ya ce mutum in dai mutum ne, duk talauci ne, komi talauci ne, to sarki ne, yana da mulki saboda shi khalifa Allah ne. Kaga ya ce al-maliku, shi sarki, la budda min marakibid dawlati, bai da maka ya samu abubuwan hawa na daula, motoci ba wanda yake ciki ba, za ga motoci gaba, motoci baya, da sauran dai abubuwa da aka buƙata a je inda ake so. Daga na iya kera jiragen sama nashi da na daula. Shi ma mutum yana da nashi marakibin daulati. Al-insanu lahu qadamahu taslu hali li kulli sayrin. Mutum na da ƙafafu ne, in zai tahi ƙasa da su zai tahi, in zai sheƙa da gudu da su zai sheƙa, in zai taka yashi da su zai taka, in zai hau tsauni da su zai tai ya hau tsauni. Ko ma mi za kai ƙafafunka ba wacce ba kai muhimmin gaji, ko ku kana ta guda ta balle ta ban guda, ba a haka nan. Ashe kai sarki ne da irin abaiban hawa, dawaki da motoci da jiragen sama, su ne Allah ya baka. Wal malik, sarki, la budda lahu min khuddam, ba makawa ya samu khadimai. An ce wai sarki sa'ai ma ya ce banda aiki guda. To haka shi sarki komi yana kwance ne za a tai a nemo, a tai a gyara, a zo a kawo mai, kuma a duka ya mai godiya. Sarki kenan. Kai ma mutum kana da naka hadimai. Wal insanu lahu yadani tasluhani li kulli amalin. Kai kana da naka hadimai, hannuwanka, in za ka jawo su ne, in za ka kulla su ne, in za ka ture su ne, in za ka kai bugu su ne, in za ka kare bugu su ne, saboda hidima. Allah da baiwa yake. Wal maliku lahu huras, sannan sarki na da masu gadi, security ko da yaushe. Kamin abu ya zo gare an hango, za a ce ranka da yau kar a hita gari ba lafiya, ranka da ka abi hanya kaza, ranka da mutane ku suna korafin kaza, ya kamata a yi masu kaza, mutane da buƙatar kaza, kaza da ake mutane ba su so. Wannan su ne security ko ina da ko ina. Cewa in ji mai waƙa na cewa daji da kunnuwa da idanu. To shugaba shi adda ko ina akwai kunnuwa masu jin duk abin da aka yi, akwai idanu masu ganin abin da kai mutum ko ka tai ba ka ganin abin nan. To kai ma kana da naka security. Wal ainani tahrusanika da'iman, idanu aikin da suka security ne, suna kare ka ko da yaushe. Da kaga abu ya fara canzawa, cin wani babban wurin nan tun girma da arziki, saboda sun gwada maka cewa yanayi ya canza. Na'am. Wal maliku lahu jawasis ya tunu bil akhbar. Sarki na da CID da SS da SDS masu kame labarai ko ta ko ina. Kai kuma inda ka uzunani, kana da kunnuwa ga guda biyu, ta talaqafa ne laka kullu khabarin, tana cirato maka dukkan labari, sai dai in ba su jiya ba, amma da sun ji shikenan. An ce mugu ko kaya kwana na da ji kuna bacin sarki. To kaga ashe kunnuwa sun kai mai labarin cewa ana bacin sarki, harka ta ɓaci kenan ko yawa. Tana cirato mai kowane irin labari. Almalik, sarki, lahu turjumanu, yana da mai tarjama, yuballigu anhu, wanda ka isar da magana daga barin shi. In kana sarki dole aje wanda ka jin kowace luga wanda aka yi jama'an nan su zo wurinka. To in ka zo, bature ya zo, akwai mai jin turanci, ka haɗe da Hausa, ya haɗe mai da turanci, ya haɗe mai da turanci, ya gaya ma da Hausa. In balarabe ya zo, ya gaya mai da Hausa, ya haɗe da larabci, ya haɗe da larabci, ya haɗe da Hausa. Haka kowanne ya zo za a samu tarjumani. Kai ma kana da naka tarjumani, translator kenan, shine harshenka. Abin da a cikin zuciyarka in harshe bai faɗi ba, wa ka iya ganewa? Sai aka ce labarin zuciya ta mai huska. To kuma ta mai huska, menene ke cikin zuciya? Sai harshe ya faɗi.
To ashe harshen nan shi ka tarjama abun da ke cikin zuciyarka. Da yanzu in ka ce wallahi wane na ji daɗi, to mi a jin daɗi da kai? In harshe bai faɗi ba, an san cewa zuciyarka ta ji daɗi. Wane raina ya ɓaci, ka ɓata man rai ga abin ga da kace ko abin ga da kai. In harshe bai faɗi ba, ka sani ba ka sani. To da sauran irinsu ne, duk buƙatar ka cikin zuciya in ta motsa ko cewa ina jin ƙisa, ina son in fitsari, ina son in tahi, ina so ko menene, bacci nake ji, sai harshen ka ya faɗi, sannan za a gane mi a ɓoye cikin zuciyarka. Ka annaka malikun sagirun, ya ce kaga mutum wato ne kamar ɗan ƙwarya-ƙwaryan sarki ne mai wata irin mamlaka ta jikinka. Rabbun sagirun, ga ka Ubangiji ɗan ƙarami, wato wanda yake da ikon ya sa ya hana shi da rabbun, ya gyara ya ɓata. Wa laysa hadha li ghairil insan, duk wanda ba mutum ba bai da wannan abubuwa da muka lissafa. Wa hadha mujarrad insan, shi wace to wannan ɗawainiyar kuwa ɗan adam ko wani iri, zarar ɗan adam kawai tsire shi, ba mu ce maka wa musulmi ba, ba mu ce maka waliyi ba, ba mu ce maka a'a, mutum ko wani iri ne yana da wani abuwa da aka lissafa. Bayan kana musliman, to in mutum ya zama musulmi, bayan waɗancan abun da yaka buƙata, ihtaja ila ni'amil ma'anawiyya, kuma yana buƙatar ni'imomin Allah na ma'ana, kal istiqamati, kamar daidaituwa ga hanyar shari'a, wal hidaya, kamar shari'a, wal qiyam bi khidmatillahi tabaraka wa ta'ala, da tsayuwa da hidimar Allah Tabaraka wa ta'ala. Duka wannan yana buƙatar Allah ya bashi iko yayi. In Allah ya bashi iko ba zai ba. Wa talabul qurbi minhu tabaraka wa ta'ala, da kuma neman kusanta shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga aiki ne na nafsuhu, wurin nafsu, wa qalbuhu, da qalbu ɗin shi, wa aqluhu, da aqalu, wa ruhu, da ruhu, wa sirru, da sirri ne. Kullu shay'in minha, dukkan kowane abu daga cikin nafsu da qalbu da aqlu da ruhu da sirru, muftaqiru ila muqabilihi min al-hadrati al-ulya, yana buƙace da abun da ke dauranta ta cikin halara ta Allah ko daga halara ta Allah maɗaukakiya. Yana da buƙatar komai zuwa ga Allah. Wannan to musulmi kenan ba. Wai za kana aliman, in ya zamo musulmi kuma malami, za'ida ala zalik, ya samu abu wanda yake mai karuwa bisa ga wannan, la yashba min ilmi. Kaga malami bai koshi daga neman ilimi, koyaushe yana da buƙatuwa zuwa ga Allah dan Allah ya ƙara mashi ilimi. Qul rabbi zidni ilman. Sannan kuma shi ilimi shi kai kullama izdada ilman izdada iftiqaran ila ziyadatil ilm. Da duk ya ƙara ilimi, to zai ƙara buƙatuwa zuwa ga ƙarin ilimi. Ka ziyarci shi Malam Buhari ka gani, ga tsuha, ga rashin lahiya, ga daɗewa, ga mallakar azimatul ilmi, amma da littafi ne bai ganin ba ta baran sai an diba ne, sai an diba littafi, saboda shi malami bai samun natsuwa sai da magana ilimin nan, hira ilimi, karatun ilimi shi kadai. To ga waya ka bida ga Allah, da haka buƙata ce ta karu bisa ga wanda ba malami ba. Manzo Allah ce manhumani la yashba'ani, masu zari biyu ba su koshi, shi ɗalibu duniyan wa ɗalibu ilmin, mai neman duniya sanda ta samu sannan zai ƙara kwaɗai da ƙara ƙwazo don son ya tare wagga kar ta lalace, ka a ƙwace, tun Allah ya sa ga kuraye nan tare da shi, da ka gafala yanzu kana ganin an yi waje da arzikinka, sannan kuma baka bar ƙoƙarin jawowa ba. Sannan mai kuɗi ya kuwa tsoron talauci, saboda abin da yaka gani in ma salamu alaikum kace mai saboda kuɗi ne, mata ce ma dan kuɗi ne ta biyayya gare, da ta ce Alhaji kawo kuɗin cewa ne, ya ce kiranta taranta ta ƙwarai ce, don wata ba taranta ma kuɗi. Gobe ta zo Alhaji ba kuɗi, har sun zo makaranta a ranta ci kai Alhaji har ka ga take. To daga nan sai ga cewa girman ka ya faɗi ga iyalinka, matarka ba ta zama ba ka ɗaukar nauyinta, ɗiyanka ba su zama in ba ka ɗaukar nauyinsu. To haka da haka mai neman duniya bai hutawa kuma bai koshi. Wa ɗalibu ilimin, da mai neman ilimi shi ma bai bari, bai bari kuma bai koshi. Wai za kana waliyan, to in ya zamo malami kuma waliyan Allah, madadin a ce bai da buƙata ga Allah, a'a, buƙata ta karu. Wai za kana arifan, in ya zama masanin Allah, to kuma yanzu daɗa buƙata sai son yake ya san Allah.
Allah bai da iyaka, sai ya ta sani Allah, ya ta sanin Allah, ya ta sanin Allah, ko an ta lahira bai barin buƙatar sanin Allah, don Allah bai da iyaka. To in banda yana arifi, wa iza kana khalifatan anillah, in shine khalifa Allah gausin zamani, kaga ba tashi buƙata har bukatun halitta ga baki ɗaya, a kowace kyaftawa zai tunkari halar Allah da ladabin tajallin Allah a wannan lokaci da Allah yake neman ƙarhi da muwafaka. Wa iza kana nabiyyan, to balle in ya zamo annabi, aw rasulan, balle ya zamo manzo, ila akhirin darajat, har zuwa ƙarshen darajoji. Ba darajar da mutum zai hau ya zama bai da buƙata zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa huwa, shi mutum, muftaqirun ila Allah Tabaraka wa ta'ala da'iman fi kulli halat. Mutum na da bukatuwa zuwa ga Allah ta'ala, madawwamiyar buƙata kuma a kowane halaye. Wal iftiqaru ila dhati, to bukatuwa zuwa ga zatin Allah, sirrin soyayyan nan, makhsusun bil insan, abin keɓancewa ne ga mutum, shi kaɗai ne ya samu cewa yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Fa bi hadha bayyinat al-aya alla faqira ila Allah ghayra al-insani. Dan haka wannan aya ta bayyana cewa ba mai buƙata zuwa ga Allah in ba mutum ba, saboda shi adda buƙata da ba ta da iyaka, kuma nau'in ta bai da iyaka. Ma annal kulla, tare cewa komai da komai cikin makhlukat, muftaqirun ila Allah, mai buƙata ne zuwa ga Allah. To komi da komi na da buƙata zuwa ga Allah, kama annahu huwa mustaghnin an kulli ma siwa, kamar da shi ko Allah ya wadatu ga dukkan abin da ba shi ba. Allah bai da buƙatar komi ga kowa, amma kuma komi da kowa na buƙatar komi da komi ga Allah. Ba mai komi da komi sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, ya ku mutane ku ne mabukata zuwa ga Allah, bi kulli hali, a kowane hali. Shi ko Allah, wallahu, Allah huwal gani. Kaga shi ma an kawo jumla ismiya dukkan ta ma'arifa, da haka akwai hasr akwai ƙasar. Ba mawadaci sai Allah. Wato wanda zai wadatu da kanshi bai buƙaci Allah ba, babu shi. Kallon ka wannan kana buƙatar shi ga Allah. In ka so ka buɗe ido kana buƙatar buɗewa ga Allah. Da ido ka zan bai ruhuwa, bala'i ya ci ka. Akwai makarun da aka wa mutum a ce Allah ka hana wa da ganin duhu, to bai runce ido balle ya kwana. Da haka sai kwakwalwar ta lalace, sai a buƙata kama shi. To in kuma ya zama idon bai buɗuwa, kaga shi kuma wani bala'i ne. To da haka mutum ko da yaushe yana da buƙata zuwa ga Allah, amma shi ko Allah bai buƙatar komi ga kowa. Da haka ce wallahu huwal gani, Allah shi dai an mawadaci. Duk wanda ba Allah ba mabukaci ne zuwa ga Allah. Alhamidu, abun gode ma, abun yabo. Allah ɗai adda abun da zai maka na ni'ima ka gode mishi, ko ya kare ka daga bala'i ka gode mishi. Wa haza ka annahu wa'adun tabaraka wa ta'ala. To wannan cewa wallahu huwal ganiyul hamid, kamar Allah ne ya maka alƙawali ne, kai mutum, kai ni na yi ka baka da komi, kana buƙatar komi, ni ku ina da komi, ban buƙatar komi. To wallahu huwal ganiyul hamid, ka zo in baka, ban maka gori. In za ka biɗa, biɗa gare. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Ni ne alganiyu, ni ne alhamidu. Ya za ka tsaya biɗan buƙata ga wani na? Ya za ka tsaya bauta ma wani ba ni ba? Ka zo duk buƙatar ka, ka zo na Allah alganiyu alhamid. Lamma ra'ana fuqara, da Allah ya gan mu talaka mabukata, in tasaba huwa ganiyan hamidan, to shi sai ya kawo ya zamo mawadaci, hamid, abun godewa, cewa Allah zai maka abun da za ka gode. Allah shi ya sa maka buƙata kuma ya biya dukkan buƙatar na har da ƙari, ya zama baka da wata buƙata. Wallahu indahu kullu shay wala yaftakiru li shay, la yahtaju li shay, ganiyun bi dhatihi an dhatihi wa an sifatihi. Allah subhanahu wata'ala shi adda komi, kun ba shi buƙatar komi, bai da buƙatar komi, ya wadatu da zati ne daga barin zati ne da sifofi ne. Babu wata sifa da zaka cewa sai Allah ya sifatu da ita. Allah ya wadatu da zati ne daga barin zati ne da sifofi ne.
Wa kullu ma inda lil insan, ma'ana duk abin da aka Allah ba shi zai amfana ba, kai zai amfana. In an ce Allah mai gafara, kai ne zai magafara, kai zai magafara. In an ce Allah mai karɓar tuba, kai zai karɓi tubanka. In an ce Allah alganiyu mai wadatarwa, arrazzaqu, alfatahu, alalimu, ga sunan ko ina. Dukkan wata sifa ta Allah amfani ne ga halitta, ba ga shi Allah kanshi ba. Sallarka, azuminka, zakkarka, hajjinka, ba abun da za ka yi wai dan Allah ya ƙaru da kai. Allah ya ce da dukkan kun zamo ala atqa qalbi rajulin minkum, da duk ku zamo Abubakar As-Siddiq, ba ku ƙaro Allah da komi. Da duk za ku kafirce kamar Abu Jahali ko Fir'auna, ba ku cuta Allah da komi. Allah ya ce ka in ma na ga dama duk sai ya halaka ku dukkan ku, in yi wasu yanzu cikin kun fa yakun. Kaga shi duk wata sifa ta Allah da shi kanshi kasancewa Allah ba dan shi Allah adda buƙata ba, dan ku mutane yake da sifantuwa da wannan sifa.
Alhamdulillah, Allah ya sauke mana abin da ya tsananta, Allah ya biya mana bukatunmu na duniya lahira, Allah ya ba mu albarkar Qur'ani da watan Ramadan, Allah ya sanya mu waɗanda ake yantawa cikinsa domin albarkar manzon Allah da Shehu. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.